Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafinmu mai suna Ƙaddarar Su, mallakar Zara Royal Star. Sukuntine, ƙaramar hukumar Kankiya, Katsina State. Da gudu ta shigo 'yar ƙaramar bukkar su. Zumbur ta yi jin yadda Inna Horo ke kuka kamar ranta zai fita. Zubewa ta yi ƙasa tana zare ido, ƙirjinta na bugawa kamar zai rabe gida biyu. Idonta har yanzu baffanta yake gani, kwance cikin jini a tsakar ɗaki. Da alama kukan da Inna Horo ke yi kamar na mutuwa ne. Wata wawar faɗuwar gaba ce ta riski Fulani da ke zaro ido, har yanzu ta ma kasa magana. Inna Horo ta yi saurin juyowa jin motsi a bayanta. Kuka ta saki tana cewa, "Fulani sun kashe mana baffanki, ki duba tunda abin nan ya faru suka sassare shi bai ƙara lafiya ba. Me yasa ba za su gane mu ba 'yan ta'adda ba ne? Mu ma kanmu masu satar mutanen idan suka same mu sace mu suke. Mutum nawa aka ɗauka a rigar nan, amma mutane sun iso bar mu mu huta. Ki duba fa, baffa bai san hawa ba bai san sauka ba, kawai cikin dare suka shigo suka kama sa da duka, wai ai shine ya sace musu dan uwa. Wayyo Allah, ya suke so mu yi da rayuwar mu ne?" A yadda Inna Horo ke rusa kuka tana dawo da abin da ya wuce na baya, zaka san cewa ta fara fita daga hayyacinta ne, domin sai surutu take zubawa, hawaye na mata kwaranya a idonta. Rushewa da kuka Fulani ta yi iya ƙarfinta kamar ranta zai fita, jikinta har wani jijjiga yake. Tsoro ne ya kama Inna Horo ganin yadda Fulani ke yi kamar ta yi wani yunƙuri. Fulani ta zube a sume. Wata gigitacciyar ƙara haɗi da salati Inna Horo ta ramka, wanda ya jawo hankalin mutane wajen su. Fitowa Inna Horo ta yi riƙe da Fulani tana ƙwalla ma sauran yaran ta kira ba ƙaƙƙautawa. Da gudu samari guda biyu suka shigo cikin gidan. Sai yanzu ne na ƙara ma gidan kallo, ashe ginin ƙasa ne. Sai ka shigo daga cikin gidan zaka iske bukka guda biyu, sai ɗakuna biyu, sai inda suke sanwa da ke gefe. Usman ne yayi saurin amsar Fulani, gabansa na faɗuwa yana cewa, "Inna, ba mun ce karki bari Fulani ta ga gawar baffa ba? Me yasa kika bari ta gani?" Ya idasa maganar cike da ciwon abin da aka yi ma mahaifinsu. "Usmanu, ya za a yi ba za ta sani ba, wadda ko gawar ba a shirya ba ta shigo da gudu? Dama daji ta je wai samo masa maganin ciwon ƙafarsa da aka bige ta sosai. Ita duk ɗaukar ta za ta iya samo masa magani. Bata san ashe baffa tafiya zai yi ya bar mu ba." Inna Huru ta ƙara maganar kuka na sarƙe ta. Audu da ke gefe bai tanka ba, da ka kalle sa zaka san a zuci yake, idonsa yayi jajir ba alamar hawaye, sai bala'in da ke cikin su na ɗaukar fansa tsantsarta. Juyawa yayi kawai zai fice waje, Inna Huru ta yi azamar tsayar da shi ta ce, "Ko kusa ko alama ban lamunce maka ɗaukar wani mataki ba in dai akan abin da ya samu baffan ku ne. Ku bar su su da Allah, ko su waye suka yi hakan." "Amma Inna, saboda me? Da kin ƙyale ni mun je ni da abokaina mun tada fitina a cikin garin nan, dole a fiddo mana wanda suka yi wannan aikin." "Kai ma baka ji me kake cewa ba ne Audu? Babu daɗin ji, wai fitina. Me amfanin tada ita to, tunda ba mu san su waye suka yi mai hakan ba? Sanin kanka ne, ka san cikin talatalin dare suka shigo gidan nan suka yi mai wannan ta'asar. Ku ƙyale, komai ya wuce. Yanzu abin da nake so duka, kai Usman, shigo da Fulani cikin bukka, kar a watsa mata ruwa har sai an kai Baffa Malam makwancinsa na gaskiya. Idan ya so sai a watsa mata ruwa ta farka, domin su ma ta yi bana so ta sake tashi ta gagawarsa wani abu ya sake samun ta ita ma." Inna Huru ta ƙare maganar har yanzu hawaye ke zuba a idonta. Dauriya ce kawai take, domin ji take kamar za ta haɗi zuciya ta mutu ita ma. Bayan da Audu yayi iya haka aka kira mutane aka sallaci Baffa aka miƙa shi makwancinsa na gaskiya. Sai lokacin Audu ya shigo ɗaki yana girzar kuka kamar ba gobe. Shi ko Usman sai da Fulani ta farka tana kuka mai ban tausayi ne ya rungume ta, shi ma ya fashe da kuka. Inna Huru da ke dubansa ta ce, "Ya kamata ku daina kukan nan haka nan, addu'a kawai yake buƙata." Fulani ta ɗan janye daga jikin Usman ta ce, "Shikenan, yanzu baffana ya tafi, ba zan sake ganin sa ba kenan." Wasu hawaye Usman ya sake share mata ya ce, "Ki daina kuka haka nan. Kin ji? Ba ga mu ba tare da ke, kuma za mu ci gaba da kasancewa a tare da ke." Wata irin faɗuwar gaba ce hakan nan Fulani ta ji ta same ta lokacin da Usman ke yin maganar. Wani irin kallo take bin sa da shi har sai da ya hura mata iska yana mata murmushin yaƙi, yana sake cewa, "Ya da wannan kallo haka, kamar ni ba za ki sake gani na ba ne? Muna tare fa." Da sauri ta lumshe idonta, gabansa na tsananta faɗuwa, kyakkyawar fuskarta duk ta yi ja saboda kukan da ta sha. Har yanzu wasu hawaye ke sake wanke mata fuska.
Domin har ga Allah faɗuwar gaban da take ji ta yi yawa, gagirarta da hagu da take ji tana mata motsi sosai, ga wani irin kuncin zuciya da ke taso mata. Duk maganar mutane da su Inna Horo ke mata na ta kwantar mata da hankalinta haka nan, amma ina ta yi nisan kiwo, ita kaɗai ta san meye take ji a cikin jikinta. Harun's Family House, Lagos, Nigeria. Ai Binta, nake gaya miki, shegen yaron nan ya dawo, ya kama aikinsa kamar yadda ya saba. Ina ga fa asirin nan da boka ya ba mu bai kama sa ba kwata-kwata. Nake gaya miki, abin ya fara bani tsoro. Yaro sai ka ce aljani, komai aka yi mai baya kama sa dandanan, ko ya kama shi bai wuce na 'yan kwanaki abin ya ɓaci. Hajiya Shuwa ta faɗa ranta ɓace, riƙe take da waya a manne a kunnenta. Daga cikin wayar Aminu ta ce, ai ko dole a sake sabon shiri domin a tarwatsa rayuwarsa. Shi ɗin mai Anti Shuwa, har da zaki tsaya kina ɓata ranki a banza, kika ma batar da wasu kuma suka ɓace, duniya bata sake jin ɗuriyarsu ba, bare Arman shi awa dole ya faɗa tarkon mu. Karki wani damu, idan ya san wata ai bai san wata ba. Wata shewa suka saki, sai kuma Hajiya Shuwa ta sake cewa, amma fa ina ganin kamar yar iskar abokiyar zaman cantawa ita ma fa tana shirin wani abu, domin duk ina ganin take-takenta. So take Bilkis ta auri Arman, ita kuma Bilkis ba ta son sa, bai cikin wadda take so, so take ta yi ma wata ƙawarta kamunsa, wai wata mai suna Lila. Duk ina sane da duk abin da suke kullawa. Lallai Bilkis ba ta da wayo, mutum kamar Arman ka ce wai baka son sa. Amma anti, kina ganin ba za mu sake shiri ba, na sa Salma ta dawo gidanku da zama, ko Allah zai sa mu ma mu haɗa ta da Arman aure mu ci dukiyar, idan ya so daga baya mu sa ta kashe shi. Amma ya kike gani? Wani shiru ya ɗan gifta, sai can Hajiya Shuwa ta ce, tabbas kin kawo shawara mai kyau yar uwa, ai da duk ni ban kawo hakan ba. Kin gani dama kin ga Bobo bai da wani aiki sai ci, gashi nan yayi wata shegiyar ƙiba, ina so ya zama wani abu, amma ya za a yi ya zama yana a haka? Kar ki damu anti, Bobo shine zai gaji dukiyar Alhaji. Na san da wannan, amma ni dukiyar Alhaji Harun nake so, ba wai dukiyar mijina ba, domin Alhaji bai da dukiyar Alhaji Harun, ko kama kafarsa bai yi ba wajen dukiya. Kina fa ganin arzikinsa muke shi da yaronsa Tilo Arman da uwarsa Hajiya Badiya, ko kishiya fa ba ta da ita, daga ita sai yaranta su biyu, Arman da Sa'ada. Sai mu ne 'yancin arziki, ni da kishiyata wacce aka lalika min ita. Shi Alhaji Harun bai yi aure ba sai kaninsa da aka ziga sa yayi, shi da bai da wani abin duniya. Ai wallahi duk wanda ya ziga Alhaji ya auro waccan guzumar ban yafe masa ba. Hajiya Shuwa ta kare maganar idan ta jawo. Binta da ke cikin wayar ta ce, ya kamata duk ki manta da wannan abun wanda ya wuce, ki tuna fa kin yi wa kawar Hajiya Badiya kurciya ta bar gidan nan da cikin mijinki, wanda shekara kusan 18 kenan babu amo babu labarinta. Sai bayan ɓacewarta ne aka sa ya auro Hajiya Zulaiha har ta zo ta haifi Bilkis. Ita ma Hajiya Zulaiha ɗin da kin ba da dama da tuni an kawar miki da ita. Na tuna da wannan, ni na ma shafe babin ta, ai tuni ta mutu ita da cikin insha Allahu. Sannan kuma Hajiya Zulaihat ita ina da wani babban shiri kuma ƙudirin da nake son cikawa da ita, ita na barta ne a bisa dalili nawa, zaki ji sa nan gaba kaɗan. Motsin buɗe ƙofa Hajiya Shuwa ta ji, hakan yasa suka yi sallama da Binta, suka tsaye da maganar Salma za ta dawo gidan. Inna Kande ce mai aiki ta turo ƙofar ɗakin a wulaƙanta. Hajiya Shuwa kuma a tsawace ta ce, ke ya haka zaki rinka shigo min ɗaki ba ko sanarwa? Ba na hana ki shigo min ɗaki haka kawai ba ne? Ta ƙare maganar a tsawace. Hajiya, ki yi haƙuri, dama Hajiya babba ce ta ce na kira ki, abinci za a fara ci ya kammala a dining table. Wani dogon tsaki ta ja tana cewa, naji, gani nan fitowa. Da sauri Inna Kande ta juya tana rufe ƙofar a hankali kamar wacce ke jin tsoro kar da ƙofar ta ɓalle. Sai da ta sha iska da mula dan kanta tukun ta fito. A yanzu a sha wani wanka na fitar hankali, an sha ado sai walwali take, domin Hajiya Shuwa irin matan nan ne wadda ko ta ina ba su so su ga an wuce su ko ta ina, sun fi son su ga su ne gaba game da komai. Kwas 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 takun tafiyar Hajiya Shuwa da ke saukowa daga matakalar bene da ke shashinta ta nufo falo. Katoton falo ne wanda tsayawa ma fasalta muku shi ɓata lokaci ne. Gaba ɗaya ginin gidan irin na ƙasar Indiya ne, irin na masu kuɗin cikin ƙasar, wanda girmansa da faɗinsa sai wani ɗan ƙaramin ƙauye su zauna a cikinsa har ya yi musu yawa. Kai hatta dining table ɗin girmansa ya isa, kalar ruwan zinare ne gaba ɗaya falon. Hatta kujeru kuwa su kansu kujerun sun kere iya kerewa kamar na gidan sarauta, haka kalar su Take da tsarin su. Ga wasu mahaukatan labulaye iya ganin ka, kai tun da nake ban taɓa ganin irin samfarin su ba. Iya ƙyalƙyali an zuba su a wanga falo. Ga wasu mahaukatan AC ta ƙasa da ta sama da suke ba da wani mugun ƙamshi ko ta ina. Busowa suke yi, komai ya ji sai wanda ya gani. Kai ko fadar shugaban ƙasa iya abin da za a iya zubawa kenan. Ba wanda bai ɗago ba ya kalle ta sai mutum biyu, My Love da Arman da ke zaune a kujera da ke kallon juna. Tana kallon su sai zuba mata rara yake, amma ba wanda yake fuskantar haka sai su biyu ne kaɗai. Ita kuwa Hajiya Shuwa tunda ta sauko idonta na a kansu, wani kalar baƙin ciki ne da hassada ya turnike ta. Idonta ne ya kai kan Hajiya Zulaiha da ta cika ta batse, saura kaɗan ta yi bindiga saboda yadda ta ga Alhaji na bin Hajiya Shuwa da kallo. Ita ma tabbas ta yi gayu iya gayu, amma sai take ganin Hajiya Shuwa ya fi nata nesa ba kusa ba. Hatta kayan kai da ka kalle su zaka shaida tsadar kayan ba ɗaya bace da nata. Shaiɗan ne ya fara zuga ta, a zuci take cewa wato Alhaji dama kuɗi yake ba Hajiya Shuwa ita da 'ya'yanta, ita kuma yake ware ta da nata 'ya'yan. Idan ba shi ba waye zai bata kuɗi har ta sayi irin wannan kaya haka gwalagwalai? Wani farin ciki ne kuma ya kama Hajiya Shuwa ganin kishiyar ta ta shaƙa iya shaƙa kuwa, dama haka take so, tarkonta ya kama. Gaba ɗaya ahalin gidan suna zaune ne akan dining table ɗin, sai wasu 'yan tsirari ne da babu wanda 'ya'yan 'yan uwa ne. Arman ne farkon tashi yana ma mahaifiyarsa kiss a goshi, ya yi mata sallama tare da iyayensa maza ya fice domin ya makara yau wajen aiki. Yana tashi Hajiya Zulaihat ta zunguri Bilkis da ke kusa da ita, murya ƙasa ƙasa ta ce, "Shashasha, ki tashi ki bisa ku tafi tare mana, duk ba waje ɗaya kuke aiki ba. Na ce ki rinƙa shishshige mai ya san da soyayyar ki, amma kullum ina tafka kina warwarewa ko? Haba momi, kullum fa sai na maimaita miki cewa bestie na Lila ke son Arman, ni kuma zan iya sadaukar mata da komai kin sani. Bestin ta ci bura ubanta, kin ji? Ki ji min shashashar yarinya wacce bata san inda ke mata ciwo ba. Ai da alama Lilar ta fi ki hankali, wacce mace ce za ta bari irin su Arman su subuce musu? To bari ki ji, tun wuri ma gara ki fito ki faɗa mata ke ce ke da Arman ba ita ba, domin ina doron duniya dai ba wacce zan bari ta auri Arman ba ke ba, dan sai inda ƙarfi na ya ƙare." "Haba momi, ki yi magana a hankali mana sosai, ni dai gaskiya ba zan iya yi ma Lila haka ba, dan baki san yadda take son sa ba ne." In bige mata baki ta yi, ba wanda ya lura da su sai dai Hajiya Shuwa tana ankare da duk abin da suke, saboda faɗin dining table ɗin kuma nesa suke da kowa, shi yasa ba wanda yake lura da faɗar da suke yi. Hajiya Zulaihat ta sake cewa, "Zaki tashi ki bisa ko kuwa sai ranki yayi mummunan ɓaci?" Turo baki Bilkis ta yi tana tashi a hankali yadda ba wanda zai ji sai momin tata. Ta ce, "Ni fa momi ba zan taɓa iya abin da kike faɗa ba, kuma in dai Arman ne kin san zuwa yanzu ya tafi, tunda kin fi kowa sanin halinsa. Ba jira na zai yi ba, kuma ko da na ce ya tsaya mu tafi tare ba yi zai yi ba. Kin san yadda ya tsani mace wacce take zubar da darajarta ta mace kuwa a wajensa. To ko Lila kullum cikin damuwa take da fama da shi, har yanzu ba wani kula ta yake yi. Ni kan ba zan iya wannan abun." Maganar Bilkis ce ta makale ganin wani kallo na takaici da Hajiya Zulaihat ke binta da shi. Ba shiri ta rataye jakarta da ɗaukar farar rigarta ta doctor ta sakala ta a hannunta, tana ciro key ɗin motarta ta ƙara gaba tana mitar mutum da motarsa, amma a ce je yana ƙaramar murya. Ta idasa faɗar hakan a ranta. Daidai ta ƙaraso inda ake ajiye motoci ta shiga tata, ta yi mata key aka buɗe mata kaftetan ƙaton gate ɗin wanda masu tsaron wajen za su kai su biyar, bacin masu tsaron gidan da ke shawagi a harabar gidan ko ta ina. Har ta fice suna ɗaga mata hannu masu aiki a harabar gidan, masu fulawoyi ruwa tare da masu wankin motocin gidan. Funtua Local Government, Katsina State, Nigeria. Tunkwal tunkwal sautin dakan da ɗan Lami ke yi a tsakar gida yake ba da wannan sautin. Dakan yake abinsa yana yi yana taɓe taɓaryar yana waƙar Umar M Sharif yana taɓawa haɗi da riƙe ƙugu. Yanzu ma ɗan dakatawa yayi da dakan yana duban Maryam da ke wanki a duƙe ƙasa ƙasa. Fari yayi da ido yana cewa, "Ke ‘yar uwa, ke kuma a haka zaki ƙare da zaman gida da bautawa wasu? Ya kamata dai ki san abin yi, kin ji ƙawalli?" Duban ta ya sake yi jin babu abin da ta ce, kai ba ma ta ɗago ba bare har ya sa ran za ta tanka masa. Tsaki ya ja yana cewa, "Muskila kawai," yana murguɗa baki. A hayye nanaye ya saki wata shewa ganin Mufida an fito za a fita yawon da ta saba. Matsawa yayi suka tafa da Mufida suna sakin shewa kamar wasu abokai. "Kai kin ganki Kuwa ta waje na kyau iya kyau, don uban namiji dole ya sara miki, dole kanwar naki ki ci kuɗin ƙato. A hayye, ya idasa magana tare da sakin wata shewar. Fari ta da ido tana cewa, kai Lami, shi yasa fa duk gidan nan na fi shiri da ke, ke ɗin ƙawar arziki ce. Ni ko ya maganar mu ta zuwa wajen malamin nan ka amso maganin nan? Ka san wannan harkar dole ake yaɗawa da malaman tsubbu. Wata shegiyar dariya ya saki yana taɓa hannu ya ce, aikin sallami ba ta wasa da malaman tsubbu, kwararo kwararo, lungu lungu, ba inda bata san inda malamai suke ba. Ai ko nan da birnin Sin ne, in dai na san malamin tsubbu yake to sai na je can, domin duniyar nan ba a zama haka. Dariya suka sake saki haɗi da shewa. Maryam da ke jin mai suke cewa ya sa ta saki ajiyar zuciya tana bin su da kallon takaici, bare ma Mufidar da wai yar uwarta ce haka. Ita kan bacin an ce dangin mahaifiyarta ba a san inda suke ba, kawai dama ƙanin kawu Jafaru ya haɗu da ita ya taimaka mata ya aure ta, amma har ta koma ga Allah ba su san danginta ba. Wasu hawaye ne ta ji suna shirin ziraro mata, ba shiri ta kai hannu ta share su tana addu'ar duk inda dangin mamarta suke watan wata rana Allah ya sada ta da su. Sukuntini, ƙaramar hukumar Kankiya, Katsina State, Nigeria. Zauna Fulani, ina so na sanar da ke wata magana wacce ya kamata a ce kin sani a yanzu, domin ina ji a jikina kamar lokacin sanar da ke ne yayi. Da mugun sauro Fulani ke duban Inna Huru da ke maganar, ganin ta ɗauko wani ƙunshin zani haɗi da wata sarƙa. Usman ne ya jawo ta a jikinsa ya zaunar da ita. Audu kuwa bai so Inna ta sanar da Fulani abin da ya daɗe da shuɗewa ba. Inna ta ci gaba da cewa, haƙiƙanin gaskiya Fulani, ni da Baffa Malam ba mu ne muka haife ki ba. Wata irin hajijiya Fulani ta fara gani, duk da a zaune take amma gani take kamar juya ta ake. Maganar ce ta da ke ta tunda take a duniya bata taɓa jin magana makamanciyar wannan ba. Inna, amma dai wasa kike mun ba? Fulani, mun taɓa wasa irin wannan da ke ne? Ki nutsu ki ji abin da nake son sanar da ke. Kwata-kwata Fulani ji take tamkar ba a duniya take ba. Wasu zafafan hawaye ta ji suna zubo mata. Kai ina, hakan ba zai yiwu ba, tunda ta so ita su Baffa ne ta sani a iyayenta, ko da wasa ba su taɓa nuna mata wata alama da za ta fahimci cewa ita ba 'yarsu ba ce, amma rana ɗaya a zo a ce mata wai ba su ne iyayenta ba, ina, hankalinta ba zai taɓa ɗauka ba. Tashi ta yi a zabure tana girgiza kai tana cewa, wallahi inna ba na son sanin gaskiyar, ni dai ki bar ni a hakan, dan Allah inna ki ce min wasa kiki. Wata tsawa Audu ya daka ma Fulani wacce ta sa ta koma ta zauna ba shiri, jikinta ya kama kyarma, hawaye na zuba kamar an buɗe famfo. Inna Huru ta kalli Audu tana watsa masa harara, ƙasa yayi da kansa yana basarwa. Fulani, ba wasa nake yi ba, tabbas ba mu ne muka haife ki ba. Ki bani aron hankalinki ki ji ya aka yi kika kasance tare da mu. Shekarun baya da suka wuce, tsaye Baffa Malam yake ya gama yo itacensa yana niyyar ɗauka domin ya nufi gida. Usman da ke can yana kora musu shanaye da basu wuce guda 10 ba. Kamar an ce Baffa ya juya, ya hangi wata mata yashi a ƙasa, duk ta jima kanta ciwo, kamar bacci take, kamar a suma take, ga ƙaton ciki da take ɗauke da shi. Da zafin nama Baffa Malam ya kwaɗa ma Usman kira, ba shiri Usman ya zo da saurinsa har da haɗawa da gudu ya iso wajen. Ganin abin da Baffa ya gani ne ya sa ma Usman ɗan tsorata, ya ɗan ja baya yana cewa, Baffa, ko dai aljana ce? Kar ka taɓa ta Baffa. Haba Usmanu, ya zaka ce kai na taɓa ta? Kama min ita mu je gida da ita domin mu ba ta taimako. Baka ganin tana buƙatar hakan? Kuma ba aljana ba ce, mutum ce, kuma ko da aljanar ce ai mu da niyyar taimako muka zo. Ba da Usman ya iya haka ya taimaka ma Baffa wajen kama matar, domin ya san Baffa ba zai fasa taimaka mata ba. Shi haka yake da tsananin tausayi da kuma taimakon jama'a. Shigowarsu cikin gidan, Inna Huru da ke madafa tana ɗumaman tuwo ta ji Baffa na ƙwala mata kira. Da sauri ta fito daga madafar, abinda ta tarar ne yasa ita ma waro ido waje, gabanta na faɗuwa ta ce, Baffa, ina kuka samu wannan kuma? To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙaddarar Su.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.